الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. Allazina ya'kuluna riba, wanda suke cin riba, ya akhuzunahu suke karɓa, wa huwa ziyadatu fil mu'amala, shine ƙari a wajen mu'amala, biz zahabi wal fidda, da zinare da azurfa. In a yanzu ne da naira da dala da euro da sterling da irinsu dai, duk abin da ake amfani da shi na kuɗi wanda ake mu'amala wato da daɗi. Wal maɗa'umatu, da kuma abinci almuqtatu biha, wanda ake ci. In aka ce muqtat shine abin da yake yukalu ko yuqtatu wa yuddakharu, ana cinsa a mazaunin abinci kuma ana ajiye shi ya samu tsawon lokaci, to wannan shine abinci. To wajen wannan sai Shehu ya ce fil qadri, a wajen gwargwado, au fil ajali, ko kuma a lokaci. To yanan riba take, fil qadri au fil ajali. Fil qadri a wajen gwargwado yawa, ita ake kira ribar fadli. Fil ajali kuma wajen lokaci jinkiri, ita ake kira riban nasi'a. Ribar fadli ta fifiko tana zama ne a kayayyaki na abinci, kamar gero da gero. To ba za a yi fifiko ba wajen musaya. Wannan yana da gero, Wannan yana da maiwa, in mu a Kano ne, in aka Katsina ka ce dauro. To idan mutum yana da maiwa ko dauro, ba zai baka kwano 5 ba, kai kuma ka bashi kwano 6 na gero ba. Haka dawa, in aka samu ƙaura ko farfara ko yalan, ba wani bambanci da za a yi. In dai za a yi musaya, sai dai yadan bi yadin, mislan bi mislin. To shine fil qadr kenan. Haka nama, in za ku yi musaya, shi ma sai ya zama wato mislan bi mislin, yadan bi yadin. Idan ka zo ka samo kaza ka yanka, wannan kuma ya yanka zabo, ba zai zama shi mai zabo ya baka cinya biyu ba, kai kuma ka bashi cinya da karfata. In an yi haka, riba ta shiga ciki. Ko a sami ɗawisu, kai kuma da zakara ko da gis ko tale-tale, to sai dai ya zama misilin bi misilin, yadan bi yadin. In ba haka ba, to ku yi ciniki, ka zo ku yi daddale, ku yi kasuwanci, ya sayar maka da tale-talensa, kai kuma ka sayar masa da ɗawisinka. Bayan an gama, ko ne ɗebi kuɗin sai naman wanda yake so. Wannan shine filƙadar kenan. A inda kaɗai ake fifiko sai a ruwa. Rijiyar gidan wannan ruwan daɗi ne garanda, wancan ko ruwan gidansa wato kamar kanwa. Saboda haka sai ya kawo jarka 4 ta ruwan zartsi, kai kuma ka bashi jarka 3 ta ruwan daɗi. Wannan ban da shi, wannan ba daidai, wannan daidai ne. Amma an ba a wannan, to babu fifiko, riba ta shiga. Aw fil ajali, a wajen ajali kuma shine ta nasi'a, wadda mutum zai zo ya nemi rance na kuɗi. In ya zo ya nemi rance, sai a bashi, misali a ce an bashi miliyan 1, bayan wata 6 zai dawo da kuɗin, amma 1,100,000 zai kawo. Shikenan fil ajali, wannan lokacin da aka ɗaga masa aka ƙara masa, shikenan riba ta shiga. Shi musulunci ya nuna mana cewa idan ana yin mu'amala, ɗan adam yana samun dukiya ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar ƙulla yarjejeniya kamar ƙodago, a yi jinga da mutum da ana samu. Ana iya mallakar dukiya ta hanyar sadaka, ana iya mallakar dukiya ta hanyar kyauta ko a biya mutum diya. To idan aka zo wani abu ya faru, yana da buƙata amma ba shi da kuɗi, to ƙofa ɗaya Allah ya buɗe, ita ce rance. Sai mutum ya je ya ci rance a bashi, sai ya biya in ya samu warwarewa. To a rancen nan rahama ce a ciki, tunda shari'ar Annabi alaihi rahama ce. Saboda ba dama a ƙara masa ko kobo, za a bashi saboda Allah, abin da aka bashi shi zai dawo da shi, babu daɗi babu ragi. Wannan shine ita ce mu'amala da musulunci da ita. Amma tun asalin abin ana bashi aka ɗora riba, to ba riba ba ce, sunanta riba. Kwabo ɗaya in ya shiga a gurin Allah, mutum ya zina da wacce ta haife shi so 70 ya fi sauƙi. Amin. Riba kenan. To shine fil ajali. Shi murabi mai ba da riba, nafsiyarsa wato ƙeƙashashiya ce zuciyarsa, ba shi da tausayi. Idan ya ga mutumin da yake sharafa, ba a da kuɗin da za a yi masa magani, sai an zo an rance a gurinsa sannan a ceto ransa, ba zai taɓa bayarwa ba sai ya ƙara kuɗi, saboda zuciyarsa a ƙeƙashe take. Idan aka yi wa mutum rasuwa, Gagawa a kwance ba abin da za a yi likafa ne sai an ranta a gurinsa, ba zai taɓa ba da rance ba sai ya tabbatar an ƙara masa kuɗi. Ba shi mai riba abin da yake buƙata shine buƙatar ka ta zo ya amfani da ita tsotsa jininka. Shi sa Allah ya ƙi tafiye da komai. Duk abin da ka sani Ubangiji ba wanda yake ƙi irin riba. Duk duniyan nan da ta shiga bala'i riba ce ta jefa ta. Yaron da yake cikin uwarsa ma sharrin riba sai ya taɓa shi. Ba abin da yake taɓa mutane ko ta ina irinta. Shi to sai na wuce dai. To su masu cin riba Allah ce la yaqumuna, ba sa tashi min quburihim daga kaburburansu illa kiyaman, sai dai tashi kama ya qumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-massi, kamar yadda mai farfadiya yake yi, shaydan ya wato aljan ya buge shi, yadda zai tashi yana fagauni yana matagugo yana fagan fagon ya faɗi buga kai ya tashi. To duk mai riba in kiyama ta tashi haka zai fito. Saboda haka ba za a ma tambayi laifin mai yi ba, saboda ita kiyama la yusalu an zambihi insun wala jan. Kowa da irin alamar da za a yi masa da ya zo kawai an san shi ne. Mazinaci za a gan shi ya fito, al'aurarsa tana ta zubar mugunya, tana wari, ana gudu ana barinsa. Wannan ita ce alamarsa. Shi mai kwacin riba zai taso yana wannan fagamni, yana faɗuwa, yana tashi, yana farfadiya. Shine ya ce aljunun, shine bugun aljan. Me zai jawo a yi haka? Sai ce zalika, wancananka ai abin da allazi nazala bihim, abin da ya same su ɗin nan na su tashi suna farfadiya, saboda bi annahum qalu, cewa su sun ce innamal bai'u misul riba, shi kasuwanci saye da sayarwa kwatankwacin riba ne. Saboda tsananin tsaurin kai suka ce wai kasuwanci kamar riba yake. Maimakon su ce innamar riba misulul bai'i, riba kamar kasuwanci take, sai suka mai da riba ita ce asali, kasuwanci shine reshe. To mubalaga suka yi, shine jawaz wa halacci, fil jawazi a cikin wato a cikin halacci na wato mu'amala, cewa ita riba ko ciniki kamar riba yake, amma abin da suke nufi shine riba kamar ciniki take, amma saboda mubalaga dan rashin kunya sai suka ce wai cinikin shine kwatankwacin riba a wajen halacci. Wa haza min akasi tashbihi, shine akasin tashbihi mubalagatan, saboda mubalaga suka canja suka mai da sama ta koma ƙasa. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah madaukakin sarki ya faɗa amma dan ba su ansa, sai ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halitta ciniki, ya ani as-sahiha, ingantaccen ciniki, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam khassasa minhu al-buyu al-fasida, shi ya keɓance wa'yansu kasuwancin ya ce ɓatattu ne. Nan albai'a ya zama mutlaki, amma annabi alaihi khassasahu, ya keɓance shi, ya ware waɗansu kasuwanci wa'yannan ya hana, ya ce kar a yi su. A ciki misali akwai bai'u hadirin libadin, ɗan birni ya sayarwa da ɗan ƙauye kaya ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ɗaya wa yana zaune a birni, ƙaninsa yana can ƙauye a zaune, sai ya taho da ragunansa ko shanunsa ko buhunansa na shinkafa ko na gero ko na menene, sai wansa da ƙaninsa da yake nan sai ya karɓa, ya shige gaba ya sayar masa gabaki ɗaya. To an hana wannan, sai dai ya bashi ya sayar da kansa. Shine bai'u hadirin libadin. Haka tallakin rukuban, an hana tallakin rukubani tare. Kasuwa tana ci, mutane su fita wajen kasuwa suna tara hanya, duk wanda ya zo su tare su sai ba su bashi ya zo kasuwa ba, wannan shi ma an hana shi. Akwai bai'ul malaqihi da akwai bai'ul madamini, akwai hablul habalati, duk wannan shari'a ta hana su. Akwai bai'un najish, cinikin zantari, shi ma shari'a ta hana shi. Mutum ya zo ya yaudari wani, Ya zo ya ga kwastoma ya zo yana son zai ciniki, sai ya shigo gurin mutum. Cewa na ka san ina da buƙata, baƙi na sun zo, shi ma ko mai ƙarfin da sun zo, wannan abin da ka san ko wannan suke sai wannan abin da Allah nake so za ka sayar mun. Sai duba farashin da ya wuce yadda ake sai ce sayar mun haka. Sai za a ƙara dai, sai ce aka gani ma ɗan uwanka ne, kaza kaza kaza, sai ce ya sayar masa. To wannan baƙo da izo ai kaga ba zai siya ƙasa da haka ba, to dole isiya. Wannan shine najish, wato yayi yaudara dan a ingiza baƙo isiya da tsada. To wannan cinikin an hana yinsa, wannan haramun ne. So da ka annabi ya wawware su, suna nan daban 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 wanda aka hana yin su. Wa harramar riba, Ubangiji ya halatta kasuwanci amma kuma ya haramta riba. To bambancin riba da ciniki bai'u shine ciniki yana da abubuwa guda uku, miza uku. Na ɗaya, hannun jari. Akwai hannun jari da mutum yake da shi, wato uwar kuɗi. Na biyu, baiwa da ɗan kasuwa yake da ita. Abin da yake sana'antawa yana kallo, yake yana ganinsa, ya san za a siya, kuma in an siye shi kaza za a ci riba. To wannan baiwa ce, mauhiba kenan. Sannan na uku, dako. In ya siya zai jiran mai buƙata izo. To wayannan ukun su ne ciniki. Duk abin da ya samu na riba a wannan halak ne. To idan kuma ba shi da hannun jari, ba shi da uwar kuɗi, to wani yana da shi, sai ya ɗauko kayan sai ya bashi, sai ce ga sunan na baka a farashi naira dubu dubu, kai kuma ka je ka ɗan ɗora da rahama. Don ya ba mutum a dubu dubu, shi kuma ya je sai da shi dubu da hamsin hamsin ko dubu da ɗari ɗai ɗai, shi kenan. Wannan a lafazin shari'a suka ce sunansa la ba'asa, wato babu laifi. Wannan ba za su ce ja'izi ba ne, ba jarinsa ba ne, na wani ne, amma ya halitta masa. Saboda haka sai amfani da baiwar da yake da ita ta a saya ya tabbatar an ci riba, da kuma jiran abokin ciniki izo isiya. To wannan la ba'asa. To wannan shine bambancin riba da kuma kasuwanci. Amma ita riba kuɗin ne kawai zai ɗauko, ba zancen wata basira ko na abu, kawai zai amfani da buƙatar ɗan adam da ta koro shi, kawai sai ɗora masa kuɗi, sai ya ba shi kaza. Saboda haka duk mu'amalar da ta tun farko aka yanke abin da za a ɗora, to riba ta shiga, kuma ta zama haramun ita wannan mu'amalar. Amma in wato abin da musulunci ya buɗa, idan ana so za a yi mu'amala kan riba ta shiga, to sai dai a yi mudaraba. Mudaraba shine wane da kuɗi, wane da basira. Ga kuɗin mankas, ga wani kuma yana da basira amma ba shi da kokobo, fintin fakiyo. Shikenan sai zo ya ce ga sana'ar da ya iya, a ba shi kuɗi. To sai a samo masu ilimi wanda suka san sana'ar, sai su yi masa intabi, su tattauna da shi, su ji shin ko ya iya ɗin ko ko dai baba rodo ne, ba iya waye ba. To idan suka tattauna da shi suka tabbatar ya iya, to sai a ƙulla yarjejeniya ta yin mudaraba. Ita mudaraba akwai amma, akwai khassa. Amma ita ce za a ba shi kuɗi ya kasuwanci a dukkan abin da shari'a ta yadda ana siye, zai iya siya ya juya. Khassa ita ce wadda za a keɓance a ce da abu kaza da abu kaza kawai aka yadda ka saya ka sayar, amma banda kaza banda kaza. To idan aka yadda da wannan, to kuma sai a dawo a yanke mai uwar kuɗi mai nawa zai samu, mai juyawa nawa zai samu. Amma ba tun asalin abin ake yankewa ba cewa ai na baka miliyan 10 shikenan sai ka dinga bani, sai ka dinga ka duk wata ka dinga kawo kaza. Ba wannan ba ne.
Algunmu bilgurmi ne. In an yi wannan, to sai a yanke cewa ribar da aka samu, ba uwar kuɗin ba, ribar da aka samu, mai uwar kuɗi yana da kaso kaza bisa ɗari, mai juya yana da kaso kaza bisa ɗari. Wannan shi ake yi. Kashi 50 misali na mai uwar kuɗi, kashi 50 na mai juyawa. Amma a ƙa'idar shari'a ba a san mai uwar kuɗi ya fi mai juyawa samu, saboda babu yadda za a yi hannun jari ya fifita shi akan kwakwalwar ɗan adam, domin wani karkar ramna bani adama tana nan, duk inda za a yi ma'amala a musulunci da wannan ake tafiya. Sannan wannan in aka yanke cewa shi mai juyawa zai samu kashi 50, mai uwar kuɗi zai samu 50, amma sai kuma a duba a ga shi mai juyawar a ciki zai ci ko ba a ciki zai ci ba. A ƙa'ida sai a ciki zai ci, amma da bil ma'arufi, abinda a ƙa'ida kowa ya san bai cika wa kai ruwa ba, ya yi kadaran kada hanto, a ciki zai ci. Sannan in an zo mu'amalar yanda za a dinga tafi da kuɗin, sai an ware abubuwan da zai sa ma'aikata su yi, sai an ware abubuwan da dole sai dai ya yi da kansa domin kai ya shiga cikin riba. Ita ce mudaraba. Dan wani ɗan ɗauko kaya daga nan a matsar da sunan, ba sai ya sa ma'aikata ba, sai ya da kansa. Dan tsarewa ta wajen minti wuni ɗaya da wani abu, ba sai ya kira masu gadi ya aje, sai ya kula. To kuma zai ci a cikin bil ma'arufi. To in za a yi wannan, to shine sai masu kuma harkar kasuwanci suke azanci, sai a ce wato mai kuɗi za a raba kuɗi gida uku, mai kuɗi yana da kashi ɗaya, dukiya tana da kashi ɗaya, mai juya yana da kashi ɗaya. In ka tattara kashi biyun nawaye? Ai na mai kuɗi ne. Amma duk da haka ba rabon kura aka yi ba. Wacce ta yi rabo ta ce wannan na kura ne, wannan na aljanar dare ne, wannan na burungu ne, wannan na 'ya'yan kura ne, wannan kuma na wawa. Kai ka gaya za a yi da kura a wannan aka zo wawa zai fi ta samu. To ba irinsa ba ne, saboda shi yana ci a ciki kullum. Saboda haka shi kuma wannan sai ce to dukiya a bata, ba ita aka ba ba, shi aka ba. An ka lura gida huɗu aka raba, mai dukiya na da kashi biyu, shi mana da kashi biyu, domin a ciki yake ci. Wannan daidai ne. Wannan ita ce mudaraba. Amma in wani abu ya zo ya talwantar da dukiyar, ba fa zai biya ba, sai dai ɗayan biyu. In aka samu ya sakaci, to sai ya biya. In aka samu ya ganganci, sai ya biya. Amma in ba sakaci ba ganganci, ta tafi. Saboda ita mudaraba tana da hukunce-hukunce daban-daban. A cikin mu'amala ta mutum da mutum akwai abin da ake kiransa wakala. Ka wakilta ɗan adam a madadinka ije iya wani abu. To mudaraba akwai wakala, domin kuɗinka ka ba shi je ya juya, ka wakilta shi. Sannan akwai hukuncin wadi'a, wanda ka ɗauki ajiya ka ba shi, amintacce ne shi, wani amintacce ne, kuɗin ka ɗauka ka ba shi. Sannan akwai sharika, kun yi wato tarayya da shi a wajen juyawa, akwai hukuncin sharika a ciki. Sannan akwai kuma ijara, ka ɗauke shi ne jinga domin duke kai ke juyawa. Saboda haka ita take da wayannan fuskokin da in suka salwanta ba zai biya ba, sai dai in ya ta'adda ganganci ko kuma ya sakaci. Amma ba haka ba shikenan, sai dai a ce kaddara ce ta shiga, Allah ya kiyaye gaba. To wannan haka ake yi, kuma sai a aje lokacin da za a dinga lissafi, imma su ce duk wata 3, imma duk wata 6, imma duk shekara, sai a lissafa a gani kowanne a bashi nasa. Sannan in kuɗin sun isa zakka, suna da zamun yin zakka, to wannan idan mai kuɗin ya yadda cewa in lokacin zakka ya yi, mai juyawar ya lissafa ya fitar. In ya fitar da zakkar, ya yi masa izini ya raba ta inda yake ganin ya dace. In kuma ya ce in ya ƙirga ya kawo wannan zakkar ya bashi, shi zai raba, ya yi. Haka duk bankunan da suke yin mu'amala ta mudaraba, ita ma haka. Idan lokacin zakka za su ga mai kuɗi cewa gashi lokaci ya yi, in suka raba kudda zakkar, Ya yadda bankunan su rabar da ita ko shi zai karɓa ya rabar, duk wanda ya zaɓa a ƙa'idar shari'a ya yi. To sai kuma wata hanyar shine bai'u bai'atayn fi bai'atin, shi ko shine irin na 'yan adaddoka. Idan mutum ya zo yana son wani abu, in aka ɗau kuɗi aka bashi aka ƙara wani abu, to riba ta shiga, sai dai a yi ciniki. Cinikin gida yake so, ko mota yake so, ko mashin yake so, ko wani inji yake so zai saya. In aka ɗauki kuɗin aka bashi miliyan, aka ce zai kawo miliyan da 50,000, riba ta shiga. To sai a mai da shi ciniki, sai a sai gidan, a ce an sai gidan a kaza, shi kuma nawa zai siya. In ya siya kuɗi hannu, ya ba da miliyan 1 da naira da 10,000. In ko ba zai iya ba sai bayan wata 6, to miliyan 1 da 100,000. In ya zaɓa shi kenan. In ya ce baya yi shi kenan, ya ce ya zaɓa ɗaya shi kenan, sai a sayar masa. To wannan an kauce wa riba. To wannan shi ma ana yi. Na ga irin wannan bankunan namu ne yanzu irin su Jaiz suna yin wannan. Kafa ɗaya ce dama tsakanin riban da ita. Ana yin wannan an tsallake riba an shiga cikin halacci. To yasa akwai buƙatar nutsuwa sosai wajen yin mu'amala irin waɗannan. Allah ya sa mu dace. Wa harramar riba, Allah ya haramta rije haddamun liqiyasihim. Allah ya rusa wato kiyasin su, li'annahu mukhalifun nas, domin ya saba wa nassi. Allah ya haramta riba amma ya halitta kasuwanci. Faman ja'ahu mau'izatun, wanda wa'azi izo masa gargaɗi daga Ubangiji, wa'azun min rabbihi, daga ubangijinsa, fantaha, sai ya tsaro ya hannu an akalihi daga cin riba, falahu ma salafa, na gare shi abin da ya gabata, qablan nahayi, kafin hanin, duk abin da ya riga ya bayar, wato ya karɓa kafin wannan, to shikenan ya wuce. Ai la yustaraddu minhu, ba za a bi shi a kwato ba. Kafin ai hani ya ba da kuɗi kuma an bashi an kuma ɗora masa, sai hani izo, to sai ya ce ya daina daga yau. Amma ita riba ta shiga jikin mutane sosai kafin zuwa musulunci, kuma har yau a duniya babu wata mu'amala take da doka mai ƙarfi irin ta riba. Ta fi komai ƙarfi, ita fi kuma komai cutatar da ɗan adam da in illata shi. So da haka annabi alaihi da ya zo ana bin abu ne a hankali a hankali a hankali. In dai Ubangiji ne subhanahu ta'ala, duk abin da zai yi a hankali ake bi, in akwai sabo har a sauke mutum daga kai. Allah ba abin abu gaba gaɗi gadan gadan. In ka ga an yi abu gadan gadan, to revolution ne. Shi ko revolution da mai da ɗanye da bushashe da kyakkyawa da mara kyau duk rugar asiri. Sannan kuma daga baya zo ya fara gina, daga baya shi ma ya ji ya zama bakin azzalimi. Dan haka ake. Amma musulunci, Allah da ya halicci mutum a hankali ake cire abu, a cire wannan hankali, a wayar da kai, ka yadda da shi, ana tafiya haka sai a cire sauran gaba ɗaya. Saboda haka riba ba a samu damar tumbuke ta an yanke ta gidigad ba har sai shekara ta 10 ta hijira da Annabi alaihi salam ya je Maka a hajjin bankwana da ya huɗu ba, sai ce inna ribal jahiliyyati mawdu'un, ribar jahiliya daga yau na take ta, na soke ta kaf. Wa inna awwala riban abda'u bihi riba amiyal Abbas ibn Abdul Muttalib, ribar da zan fara ta cikin gida zan fara. Dan Annabi alaihi duk abin da ya hana shi ke fara hannuwa, duk abin da ya ce ai shi ke fara ya alaihi salam. Naka da ya zo sai ce ya soke riba cikin gidansu ta Sainal Abbas radiyallahu ya soke ta. Duk abin da Sainal Abbas ya bayar bashi, uwar kuɗin za a damar su yi ɗorin babu shi, sai kuma ta tabbata. Haka dima'ul jahiliya ita ce mawdu. Wa inna awwala damin abda'u bihi rabi'a dama Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, shi ma na gidansa ya soke bin jini, shi na soke shi daga yau sai dai kisasi. To wanda ya samu wannan, to Ya bari, shikenan lahu ma salafa, uwar kuɗinsa sai ta karɓa, amma ƙari babun kuma ya riga ya karɓa kafin wannan, to ba za a dawo da shi ba. Wa amruhu ay al'afu anhu ila Allah, yi masa afuwa da rangwame, amma wannan yana gurin Ubangiji. Yujazihi alan nahi, yana aw intihaihi, sai ya saka masa akan barin da yi bin niyyati, da niyyarsa, wal amal bima amara Allah bihi, da aiki da abin da Ubangiji ya umarni da shi, Ubangiji sai masa afuwa. Wa man ada, wanda kuma ya bijire ya koma ila akalihi, cin riba, mushtabihan lahu bil bai'i, yana kamanta shi da ciniki, fil hilli, a wajen halacci, fa ulaika ashabun nari, wa'annan sun zama ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna madawwama a ciki. Allah kiyaye mu. Sallah ce yamhaqullahu riba, Allah yana shafe riba, wato albarkar riba. Ita haka take, dirariya da riba ta bi, to ko me zai bi ta bayan ta shi ma ba albarka a ciki, haka ba ta da kyau. To kafin na wuce da ne maganar mudaraba, na sake ɗan dawa baya. To idan aka gama shirya mudaraba ɗin, to dole sai an zo da shaidu wanda za su shaida an yi wannan yarjejeniya ta mudaraba. Amma abin da ake rubutawa a unwani, heading ɗin, shine ta'awun alal birri wat taqwa, akan taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah. To a kansa ake gina mudaraba. Shi mai uwar kuɗi akan taimako ya bayar kuma da jin tsoron Allah, wanda zai juya akan taimako ya karɓa kuma zai ji tsoron Allah. To shine arziki yake yaɗuwa. Yanzu nan mutum zai zo ba shi da komai, a ba shi kuɗi ya juya, a ci ribar miliyan 10, yana da biyar, wani yana da biyar, a sake zuba mu'amala a ci ne miliyan 10, ya sake samun biyar nan da nan. To Yahudu baya son mudaraba. Yahudu ya fi son a kafa kamfani, a ɗauki mutum lebura, duk wata a dinga biyansa har ya gama rayuwarsa, ba abin da zai kulla. In ya sa'a ne a bashi ya kai lokacin za a bashi ɗan wani abu, in bai sa'a ba ma, in yi shekara ɗaya biyu, sai a ce an soke wato ofa ɗinsa, an yi terminating ɗinta, sai a sake ɗaukansa sabon ma'aikaci. Ko zai shekara 100 yana aiki, ba zai cancanci a biya shi wani abu ba bayan ya gama. Amma wannan na mudaraba yanzu nan zai kuɗance shi ma. To in aka yi wannan, aka kafa shaidu cewa an yi ne akan at-ta'awun alal birri wat taqwa, to sai kowa ya ɗau alƙawari, mai juyawar ya ɗau alƙawari, mai uwar kuɗi ya ɗau alƙawari cewa wato za mu bi Allah. Iya nan ake, zan bi Allah, ni da zan juya, ni da ba da uwar kuɗi zan bi Allah. Ba a cewa zan yi gaskiya ko zan yi amana, a'a. In aka ce zan bi Allah, ya shafe wa'annan duka. Akwai wani abu da zai iya tasowa mai tsanani wanda ya haura wa'yancan, amma ka ce za ka bi Allah, za ka haƙura. To wannan shine sharaɗin da ake. Idan an gama sai a rubuta wallahu alama na ƙulu wakil, Allah shine shaida abin da muka yi akai. To sai a ba kowa takarda, wanda ya karɓa ne ta karɓa, shi kenan, sai je a juya. To in da muna yin waɗannan abubuwan, da arziki zai shige mu nan da nan, komai ya zama ya yalwata, mun fita daga marin Yahudawa, gurbata babu ita wacce take cinye arziki da albarka, abubuwa duk su tafi, amfanin gona ya zama ba a samunsa sosai, ruwan sama yi ƙaranci, haihuwar dabbobi ta yi ƙaranci, harkar abubuwa duk su lalace. Nono ɗin nan aka tatsa lokacin rabo ta shiga cikin al'amura ba, in aka buɗe ƙwaryen nono daga wani guri mai ɗan nisa, kana daga nan gurin sai ka ji a hancinka. Amma za kusa take za a buɗe ba za a ji ba, ta shiga ciki. Allah ya janye albarkoki daga cikin abubuwa. In aka zo ana tuwo, in ya kusan nuna, duk makota sai ana ji, amma yanzu aka yi ba za ka ji ba. Sharrin riba kenan, komai sai ta shiga ta lalata shi. Saniya guda ɗaya, nonon da take bayarwa a yanzu saniya biyar ce za ta bayar, saboda Allah yana ta janye abubuwa. Kuma kullum tsuntsaye tsine wa ɗan adam suke cewa yana aikata sharri, Daji yana ƙara ƙonewa, kogi yana ƙara ƙafewa, kifaye suna ƙara nisa, tsuntsaye suna ƙara nisa, da ɗan adam ya sake kusantar su sai daji ya sake ƙonewa. To wani abu ne ja ba mafi yawa sharrin riba ne yake shiga cikin al'amura, komai ya lalace wa mutane. To Allah yana shafe albarka bi naqasihi da tauye ta, wa yuzhibu barakatahu, sannan ya tafi da albarkarsa. Wa yurbi sadaqat, amma Ubangiji yana haɓaka sadaka bi ziyadatiha ko yaziduha, yana ƙara ta, wa yudaifu barakataha wa sawabaha, yana riɓanya albarkata, yana kuma riɓanya ladanta. Ita sadaka in ka bayar sai Allah ya sake buɗa maka, sai ya baka kariya, sannan kuma ya rubuta maka wato alheri mai yawa, ya baka lada. Saboda haka ita sadaka tana maganin Masari usu'i, mummunar mutuwa. Tana yi ta ƙi Masari usu'i, tana maganin mummunar mutuwa. Sannan ita sadaka tuɗifi gadabar rabbi, tana shafe bice fushin Allah, kamar ɗifi ulma'un nara, kamar da ruwa ke kashe wuta. Sannan ita sadaka ita ce wato take maganin musiba, sai ta bice ta, sannan kuma ta sa mutum ya samu kusaci ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wanda ya zo mutuwa ya sha tafi ƙarfin cikinsa ya sakaci, damar da Allah ke barwa ƙwaya ɗaya ita ce ta rayuwa, baya maimaitawa. Sai da ya zo mutuwa ya gano ya bari, sai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, abun na zaka mun jinkiri ɗan ƙanƙanin lokaci, fa as-saddaqa wa akun minas salihin, wato ne sadaka sai zama daga cikin mutanen kirki. Me yasa yake son wannan? Saboda a lokacin ya an buɗe masa, ya gani ƙuru-ƙuru, ya ga fushin Allah. To ba abin da yake maganin fushin Allah sai sadaka. Sannan a wannan lokacin mutuwa zai, ya san ba abin da yake hana mummunan mutuwa sai sadaka. Sannan ya yi zunubi, ba san ba abin da yake kau da zunubin sai sadaka. So da ka ita kaɗai zai roƙa a bashi dama yi. To wanda yake da ransa da lafiya to ya kamata yi gwargwadon ikonsa, saboda wayannan alheran da suke ciki. Amma riba illa ce. Amin. Wallahu, Ubangiji, la yuhibbu kulla kafare, ba san dukkan butulu mai yawan butulci, mai yawan kafirci, bi tahlilin riba, ta hanyar halittar bai ce ai halitta wato halacci, asimun mai yawan sabo, bi akalihi da cin riba din, yu'aqibuhu ya ne masa uquba. Innal ladzina amanu, hakika wanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, bi tahrimin riba, ta hanyar wato haramta riba, suka yadda Allah ya haramta riba, su ma suka yadda riba haramun ce, shine allazina amanu. Sai Shehu ya ce abu gairahu, wato banda haramcin riban kuma sun ba da gaskiya da wani abun, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka nagari, wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah, wa atawu zakata, kuma suka ba da zakka, falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su cikakke yana nan a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su. Duk abin da suke jin tsoro na shiga wuta na azaba ba zai taɓa tabbata ba. Al-makhufu la yatahaqqaq wa hum wala hum yahzanuna, kuma za su yi bakin ciki ba. Allah mu ja'anna minhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Amin.
Assalamu alaikum.
Wajen sadaka. Wajen sadaka nan, ana tunanin me ya kamata mutum bayan yawan bayarwa saboda dacewa. Assalamu alaikum.
Ai ta sadaka ba ta da sai abin da Allah ya hore maka ai. Da abin da Allah ya hore maka shi za ka yi. Shi yake so. Amma ba abin da mutum ba shi da shi ba. Eh, abin da Allah ya hore maka shi za ka bayar. Ba za a ce kaza ya fi ba. Eh. A'a. Abin da Allah ya hore maka kurin, ai Allah baya ɗora maka samun za ka iya. Ba ka ganin Abu Haisama radiyallahu anhu ya je kawo sanayya ɗaya ta dabino, ya ce ga ta sadaka, ya ka annabi sai a sa ta a cikin abin sadaka. Sai munafukai suka ce ko me Allah zai da wannan? Shine Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina ko minal mutasaddiqina ne, wanda suke zumdan wanda ya sadaka ya ƙarfin hali ya ba da abin da Allah ya hore masa. Kage mutawwi'ina ake wanda ya bunƙasa ikawo. Shine sana da Abdurrahman ibn Auf ya ka dinari 12,000 ya bayar. Ce ka ji homa Allah zai nuna wa kuɗi. Abu Haisama sai ka rabin sanayya, shine wallazina la yajiduna illa juhudahum. Ba su da sai dan ƙoƙarin da suka yi, domin Allah zai da wannan. Ka ga munafiki kenan. An bayar da yawa ya ce homa, an ba da kaɗan ce mai Allah zai da shi. So abin da Allah ya hore maka shi kake bayarwa. Abin da kawai ake buƙata ikhlasinka shi kenan. Eh, in Allah ya sa na fahimci tambayar. Eh, to abin da ake kenan. Amin. In kuma akwai wani abu da kake so ɗaya ne, shine in za ka bayar ka ba da abin da ka fi so. Eh, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Wanda ka fi so shi za ka dinga bayarwa. Sai suna Umar radiyallahu anhu yana yawan kyautar sukari ta sadaka da suka ce ya Aisha shi na fi so. Saboda abin da ka fi so shi kake rowa sai. Saboda haka shi za ka yi ta bayarwa. Eh, shi za ka yi ta bayarwa. Mutum ya zo abin da zai yi sai ya tattara mara kyau sai ya bayar, mai kyan sai ya ɓoye amfani da shi. To wannan ake so. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai Abu Ɗalha radiyallahu anhu yana da gona, ita ce Bairaha. Akwai rijiya a cikinta mai ruwan daɗi. Annabi alaihi salamu kansa ruwan rijiya yake sha. Sannan da ya ji wannan sai ya zo ce ya Rasulallahi, na ji abin da Allah ya saukar, dukiyata wadda na fi so ita ce Bairaha, saboda haka ga ta na ɗauko ta kacokan na danƙa ta a hannunka, da'aha haisu arakallahu, sa inda Allah nuna maka cewa ya fi. Sai annabi alaihi ce bah bah, sai al'ajabi al'ajabi, zalika malun rabihun, wannan dukiya ce mai riba. Sai ce na ji abin da ka faɗa, je ka ka raba yan uwanka na jini na zumunta. Ya ce sadaqatun wasilatun, sallah rubuta maka ladan sadaka kuma rubuta maka ladan sada zumunci. Kaga da bai yi da kansa ba sai aka ɗora shi inda ifi, amma da da kayi ba zai yi wannan ba. Kuma daga ranar an buɗe ƙofa, abin ya jage za a ila yawmul qiyamati, wanda yake so haka ake yi. Ya ɗakin Annabi alaihi ta taɓa wannan dan ta koya mutane, ita ma ta ce ta yi kaza. Annabi alaihi bai sani ba sai da ya gama ya ce da kin faɗa min sai ce ki ba ƴan uwanki na jini, sai Allah ya baki ladan sadaka kuma ya baki ladan sada zumunci. To wannan shine abin da ka fi so shi zaka dinga bayarwa. Eh, Allah ya sa mu dace.
Irin sadaka da ake da cin abinci.
Na'am?
Abinci haka sadaka da an zubo.
Eh.
An gama cin abinci haka, naman ma an ɗan ciccinye naman.
To.
Idan miyan ma dai an ce sai a bayar kuma almajiri sadaka.
To mutum ya zo cin abinci sai ya gama ragowa ba almajiri, ya raguwar dabara ce ai. Ai wannan mai raguwar dabara, mai farar dabara datsa zai ya bashi. Wannan na ƙarshen ya fi albarka. Kaga ya ce sosuwa ya bashi abin da yake mai amfani. In ya cin albarka ta shiga sai cikakkiyar lafiya, sai arziki, imanin sai ƙaru, duk abin da ya taɓa sai kuɗi. Sai ta abin nan sai ya ta wadata shikenan. Ai ba hikima ba ce wannan. Abin da albarka ita abu ne da faidun ilahi.
Wani zai ta'anta ko abu ba shi da iyaka. To tunda abu na ƙarshe ya fi, masu hikima in za su ba da sadaka sai su datsa, sai su ba shi, so su ci, su cinye, su siɗe, shi ya samu tasa albarka su ta samu. Amma suka ɗauke shi wani wulakantacce wulakantacce, sai da suka gama ba su ba shi saura, shi ya cinye su ɗin sai ya zama shi ne da albarkar. Wannan hikima lura ake da wannan. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta wannan yana tambaya dangane da kuɗin da aka ajiye a banki, kuma ajiya aka bashi, shi kuma sai kai ajiya a banki, kuɗin suna da yawa sai suka ƙaru, sai to shi zai riƙe ko kuma kuɗin zai mai da?
To da ya kai bankin mudaraba suka yi, in mudaraba ce an ya kai aje ai sai mudaraba za a yi ko cewa a ba wani ya juya, in ya juya riba da ta samu kaza ne. In ko ba haka ba ne, in na riba ne bankin ya kai kawai suka ɗebi kuɗin suka zuba shi a kan yadda za su yanke interest, duk wanda ya zo kawai su ce kaza zai bayar, an ba shi miliyan 1 zai kawo miliyan 1 da dubu ɗari ko da kwata miliyan. To wannan aka yi da abin da ya ƙari wato haramun ne, kuɗin ruwa ne. So haka in ya karɓa ya ci, ya san me ya ci, ya ci gam falaftin fafiya. In kuma ya ba mai wannan kuɗin, shi ma ya san haramun ya ci. Ba a ci. Abu ɗaya malamai suka ce ake iya yi a rabu da shi, sai tattara, sai a fita a je a samu buƙata a hanya wanda ba su san ka ba ma, su ganka su dinga yi maka ganin kima ka taimaka musu, ko asibiti suna kwankwance magani ya fi ƙarfinsu, ko ne yana nan ya rasa yadda zai sai ka ba su kai musu ka wucewa ka nuna cewa kai ba kyauta kai ba, dan muka ba da ba kyauta ba ce, dan Allah ba zai karɓa ba, sannan ba sadaka ba ce ba zai karɓa ba, sai dai ka mayar da shi. Dama a jikin mutane aka tsotsa, ka mayar musu da kayansu, shike na wannan haka ake. Sai ya gaya masa, in ya ce kuma so yake ya bashi, sun da ya ga kuɗinsa ne, sai ya iya bashi saboda gudun rigima, amma daga gaba kai ƙara kaɗan karɓa ajiyarsa, domin in kiyama ta tashi sai an tsaye da shi, shi ma lokacin da za a tume shi shine wasuɗa, ya tabbatar da wannan. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta wanda ya ce yana son malam ya ƙarin bayani akan an yi maganar kasuwanci da halaccinsa da kuma maganar riba da haramcinta, da kuma sun da ƙari da maganar sadaka, ya ce akwai wata alaƙa da kuma wani latifa balagiya a ciki.
To wata latifa balagiya, ai ƙur'ani ne da su Allah sai magana, ai magana dukiya ake. In ka nemanta a ƙa'ida sai ka bi yadda shari'a ta ce ka nema, sai ka bi ka nema, to ka tsira a wannan ƙafa ƙafa biyu ce dukiya. To sai kuma inda aka ce ka kashe, nan ma sai ka bi yadda aka ce, tunda an gaya maka yadda za ka nemi dukiya, sai kuma aka nuna maka ga wata hanya kuma da ita Allah yake ba da wato albarka a ciki. Ai mu'amala samu ne da kuma inda ake kashewa. An nuna maka yadda za ka nema, kuma ana maka daga cikin hanyoyin da za ka kashe gata. Shine hikima a cikin wannan. Allah ya samu dace.
Saka da alkhairi. Wannan kuma suke tambaya Allah ta wala suka ce suna da ƴar uwa, sai Allah ya mata rasuwa. A cikin ɗakin ta sai aka ga kuɗi masu yawa, dubunnan ɗaruruwa, kuma su a iya sanin su ba su san tana mu'amala da harkar kuɗi ba. Aka bar kuɗin da ya tsawon shekara 3 kenan ana ta cigiya, kuma ana sauraron ko wani zai zo ya tambaya, har yanzu ba wanda ya ce komai. To ya ya kamata a yi musu?
Hato, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunda an kai haka ba a samu kowa ba, kuma a ɗakinta aka gani, to ai kuɗinta ne. Saboda haka sai a raba wa magadanta kawai shikenan. Maroƙi Allah ya sa ba wata matsala a ciki. Shi yasa ake yin abu a yi rubutu ko a kafa shaida saboda ajali. Haka ake. Wata shekara mun taɓa zuwa Saudi Arabia da azumi. Sai wani yaro ɗan nan Kano ya ce ga kuɗin san taho masa da shi. Lokacin ba a shigo da fitintunu na duniya na takure duniya da hana arziki ya yaɗu ba. Amma yanzu an yaɗa abubuwa iri-iri, kuɗi an yi musu iyakar abin da za ka iya shiga da shi ko ka fita. Sai ce in taho masa da su gida, yana so zai dawo yi sana'a.
Ya kira na gefe ya kawo kuɗi ya bani, mu kuma tafiyan mu biyu ne. Sai na ce ban yadda ba, zo ga wanda muke tare da shi, ka gaya masa ka bani kuɗinka in kai maka gida, kuma ga adadin kuɗin akai. Na ce saboda idan ka bani ka tafi, idan na mutu shi zai ga kuɗin, ya amince mu, sai ga bayan na mutu sai ga bani da aminci, ya aka yi ina na samu na kuɗin shi bai sani ba. Saboda mutuwa na ce ka zo, aka zo gabansa yi bayani, na ce saboda na iya mutuwa shi zai yi bayani ya kawo kuɗi gida. To haka ake yi. Amma mutum ya rufe zance, in ya mutu sai a shiga baki zare sai ya bata. Amma sai a kyautata mata zato, shikenan sai a rabawa magadanta, kuma Allah ya ji kanta ya mata gafara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam, Allah ya saka da alheri. Wannan kuma ya ce Allah ta malam, ina neman ƙarin bayani dan na samu rikicewa da rashin fahimta mai kyau. Ta hadisin Abu Zarr Ghifari radiyallahu anhu wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka. Sai ce to kuma gashi ita sata haƙƙin wani ne, to amma dai shi ya kasa gane menene saƙon hadisin. Allah ma da fitar da mu daga wannan
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi abin farko akwai jahamiyanci. A lokacin ba jahamiya. Annabi alaihi salamu saboda Allah ya masa iddila'i na abubuwa, sai ya ce zai shiga aljanna. Sai Abu Zar ya ce wa in zana wa in saraka, sai ce wa in zana wa in saraka. Da ya ci gaba sai ce wa in kana ala ragami an fi Abi Zar, ko Abu Zar baya so haka za a yi. To jahamiyawa sun zo su sun ce suka faɗi wanda zunubi ko ba zai shiga aljanna ba. To wannan ashe za a soki. Aƙida ce ta jahamiya wacce take ba ta da kyau. In mutum ya ƙudire ta sai mummuna cikawa, sai soke ta. Shi yasa masu cewa za su yi karatu ba malami sun yi wa kansa yaudara. Tun da Annabi alaihi salam ya ce da mu Nasara da Yahudu sun karkasu, Yahudu sun kasu gida 71, Nasara sun kasu gida 72, tasa al'ummar za ta kasu gida 73, kullu hafin nari illa wahida, duk 72 ta tsasu, ɗaya ce za ta tsira. In ba malami ba zai iya fidda kai wa'annan? Yanzu wannan cewa an shiga wuta ba za ta jahamiyanci ne. Wanda bai sani ba sai tafi. Kamar masu ɗaukan in kai imani ko me za ka yi ba komai, shi ko marja'anci ne. Wane ya mutu da sauran kwanansa, mu'tazilanci ne. Yanzu nan wannan ka tafi wuta. Allah ya kiyaye mu. Saboda ka ya soke wannan. Sannan na biyu, ana so a nuna mana cewa zunubin zuciya ya fi nauyi a gurin Allah fiye da zunubin gabbai. Sau fiye da zunubin gabbai. Shi yasa ya ce la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibrin. Wanda akwai daidai da ƙwayar zarra ta girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Don ya nuna mana girman zunubin zuciya, hasada, wane ne duk ake yi su, nauyinsu ya fi wa'yancan. Shi ne kawai abin da yake suna mana alayhi salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan kuma ya ce Allah ta malam, mai ɗakin sa ce ta ce dan Allah ya zo ya malam tambaya. Suna yin karatu suka zo ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahzaru. Ce to wannan abin
To, me take so? Me take so? A addu'ar lakum haka ne ma, inda Allah ya faɗa. Misali, ita kaɗai ce ko tana da kishiya? Kaga in ita kaɗai ce, sai zana da buƙatar ƙari, sai ta ce ba zai ba.
Kaga in ta kasa gamsar da shi, kaga sai je aikata laifi. Kaga muke ce ai ta bar shi tafi saba wa Allah. Sannan in su biyu ne ko fiye da haka take son a fifita ta komai i mata watsar da wayancan, ina za a? Yana tashi gobe kiyama da ɓari ɗaya ya mutu zai tashi. Tana buƙatar 'ya'yan kishi ta su lalace, nata su tsira. In 'ya'yansa suka lalace ba ya cutu ba, ba mai soyayyarsa ba ce. Amma asalin saukar lokacin da musulunci izo ne, idan mutum ya ce zai ya musulunta zai hijira, sai mace ta ce a'a, ba ta yadda ba, ba zai tafi ba, kar ya batta, sai haƙura i zauna. Sai la ce wa zaro ko tsawatan musu, sai ka wata da ka tafi. To wannan ake samu. Zamanin sai na Umar tana da wata guguwa ta taso, yaƙe-yaƙe suka yi ƙarfi, abubuwa suka yi yawa, aka wai gari ko ina kwashe mutane ake, matasa a tafi. Sai ga mahaifi ya taho ya kawo kukan ɗansa gurin masallaci Annabi alaihi, zai tafi ya banna na tsofa. Mace ta taho tana kuka, tana gaya miji, kar ka tafi ka banna a kashe ka na auri wani, ka haƙura. Sai ce da mahaifin, wanda ya fi ka ya shiga matsala, saboda ka dole ka haƙura, musulunci ya shiga matsala, shi zan je in fitar, sai dai ka haƙura. Sai na Abu Umar ya ce Allah ya maka albarka. Ita ko matar ya ce ba maganar in aure ba ne aure ki ba, ki je in na mutu ki aure wannan, musulunci shine sama da ke. To kaga wannan ita ce kiyayya, nan haka ake kiyayewa da yawa haka suke. Sannan alwaladu mabkhalatun wa majbana, haka Annabi alaihi salam ya faɗa, mabkhala wa majbana. Duk wanda ka ga ya rowa to mishi saboda ɗansa ne, saboda kada ɗansa ya tsaya ce dinga tarawa ‘ya'yansa, ‘ya'yansa ke tarawa, sai ki fitar da haƙƙin Allah saboda ‘ya'yan. To kaga tsiya ta shiga ai. Sannan majbana, idan zamanin yaƙi ne aka fita yaƙi, sai dinga gudun kai ya ji a kashe shi, ‘ya'yansa zama marayu, sai kasa, shi ma ya zame masa matsala. To shi yasa Allah ya ce mu kiyaye wannan. Wanda za su haɗa kai da mu mu ba Allah, to wannan ba su zama muƙiya ba. Amma wanda zai ce a saba wa Allah, shi kenan sun zama wato ba mutanen kirki ba ne. Shi za ka tarar da macen kirki, mijinta ya mata abin arziki ya bata, sai ta tambaya, shin ka ba ‘yar uwata? In baka bata ba, in ba shi da yawa raba, in kuma ba shi da yawa ba ta ni ka kare ni. To ga wannan ba magauciya ba ce, sai ta ɗora ka akan hanyar daidai. To wannan haka ake, wato shi ne abin la'akari, abin kulawa. Shi yasa duk wanda ya zo yin addu'a ta ce Allah halaka muƙiya, to kai kiyaye kanka da wannan. Allahumma ahlik a'da'i, amma sai ka ce gaira azwaji wa auladi, banda matana da 'ya'yana. Ya cire su ake, in yi wannan duk sai share maka gida. Tuni matar ta tafi, 'ya'yan su tafi. Ai addu'a iyawa ce, in baka iya ba yanzu ne sai mutum kansa makami. Eh, Allah ya taimake mu. Amin.
Allah ya saka da kai. Sai ta ƙarshe wanda ke cewa Allah malam, akwai nau'o'in cinikayya da ake yi wanda ba a san hakikanin me ake yi ba ta hanyar intanet, kuma ana sa kuɗi mutum ya dinga ganin riba da alert ɗinsa yana shigowa amma ta intanet. Ya halaccin wannan?
To ai salamu alaikum. Ai ba maganan nau'o'in ciniki ne ba, na faɗi wa'yansu misali. Daga ciki dai akwai bai'ul garari. Duk cinikin da yake akwai garari a cikin musulunci ya hana shi. Ka ɗebi kuɗi ka zuba ta intanet, in wani abu ya faru ba wanda za ka je ka kama ko ka kai shi gaban alkali kana bin sa, ka jefa kuɗinka a garari a wannan. Sannan baka san wani irin transaction ake ba, wata irin mu'amala ake. Wani gurin wataƙila kuɗaɗen koken ake sayarwa ko naman alade, wanda duk wayannan haramun ne, sai da naman mushe ko sai da alade irin wayannan, ko jaki in ci za a yi, sai dai in mu'amala za a yi da shi ta ɗora kaya da kuma hawa. To irin wayannan baka sani ba, giya ake sayarwa, naman alade ake sayarwa, me ake yi da kuɗin baka da masaniya. Kai ko kuɗinka ba za ka zuba su a yi kasuwancin da Allah ya hana ba. To tunda akwai jahala, to sai mutum ya haƙuri.
Amma in ya ƙi, sai je ya ta yi, a ƙarshe daga baya ya zo da na sani, domin wata rana zai waye gari abin ya tafi. Kuma na ƙara jan hankalin mutanen mu cewa kasuwanci baiwa ce, mauhiba ce, shi yasa kake cin riba da ita. Mutane su ajiye mauhibar da Allah ya ba su ta kasuwanci, kawai su runguma hannu zama muƙiwuyata, su ɗiba kuɗinsu wani guri, wani ne ke juya musu, sun aje basira ta tafi. Ba daidai ba ne wannan. Wa za ka koyawa? Wani ɗanka ne zai koyi kasuwanci? Kai ba ka yi ba, ka daina, basirar taka ta tafi, ka ba da kuɗinka ga wani ya je shi ke juyawa, kana ta gani kurin an kwana biyu a ce jari ya ruguje. In ya ruguje shi kenan, kowa ya kama gabansa, an yi liquidating, wa za ka kama shi kenan? Ba daidai ba ne mutanen su dinga irin waɗannan abubuwan. Abu ɗaya ke damun mu, mukan ɗauki Allah kamar wasa, amma Allah ya wuce nan. Da za ke gaya min wai an yi hira da waɗansu masu wani mai adaidaita sahu cewa an yi adaidaita sahu ne don in ya tashi ɗaukan maza ya ɗauke su zalla, ko in ya tashi ɗaukan mata ya ɗauke su zalla, yanzu hautsanawa suke. Sai ce ba su hautsana ba, ba za su fidda balance ba. Da ce jahili ne, bai san Allah ba. Da wanda ya masa tambayar malami ne, sai ya ce da shi ina magana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In kin ji tsoron Allah, sai ya ba shi mafita, kuma sai ya arzuta shi ta inda baya zato baya tsammani. Ba tuka a daidaita sahu zai yi ba, sai dai dinga sayan a daidaita sahun yana barwa ana tuka masa. Sai ya wuce nan yana sayan manya-manyan motoci yana bara ana tuka. Zanen da mai arziki wanda ya isa yake mu'amala, tun da ya faɗi wannan ba sharaɗi, kawai yanke ce gidigat. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. To yayi saboda Allah, ba don gwada Allah ba. To zai ga yadda Allah zai har kasuwancin duka. In 'yan kasuwa suka koma ga Allah, za su ɗora kasuwanci wanda Allah yake so, wanda al'umma za ta ƙaru su wadata, to za su ga irin yadda Allah zai sai albarka a ciki. Amma aka shiga wayancan, sai a shiga garari, kuma kiyama in ta tashi ba magana kuma, sai dai abin da Allah yi kuma. To Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya kai mu rana ya ce akwai wani.